Ina ma dukan ku sannunku da haka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Cable FM. Wannan special report edition da za mu kawo muku na abin da ke faruwa a duniya a siyasa daga Nigeria, politics, abin da ke faruwa Africa's most populous nation, the latest development happenings. Yanzu nan za ba mu yau ranar Lahadin ga February 24th, 2019. Bawan Allah wanda ake kiran shi wato brother kuma Malam Ibrahim Jafar, senior political analyst, zai join mu yanzu nan ya ba mu wannan very latest. President Muhammadu Buhari da kuma former Vice President Atiku Abubakar suna jira a sake musu wannan official results nan. President Buhari an ce wo ya shiga farm shi yana shaƙatawa wurin nan. Atiku Abubakar kuma yana gida, dukansu mutanen su na cikin gari ana tattara information, ana saulara mai INEC zai fada. Yanzu nan za mu je wurin wato senior political analyst wanda ke join mu live from Kano State, Nigeria, Malam Ibrahim Jafar. Malam Jafar, muna maka sandawar haka.
Assalamu alaikum, Malam Fuad Umar, barka da yamma, da fatan an yi lafiya.
Barka. Yau jiya an yi zaɓe daga Nigeria, yau kuma an waye gari arwa yau mutan duniya, musamman Africa, suna saulara me ke faruwa, me za su samu na update, domin kowane minute da ke click akwai abin da ke fitowa. Ina son ka keep mu updated me ke gudana daga Nigeria cikin sha'anin siyasa, zaɓen da ake yi na shugaban kasa da sauran politics. Duniya na sauraron ka on Cable FM.
To, a haƙiƙa Malam Fu'adu Umar, an ƙaddamar da zaɓe jiya ranar 23 ga watan biyu shekara ta 2019. Kamar yadda muka faɗa a jiya, wanda an yi zaɓen nan ne na shugaban ƙasa da 'yan majalisar dattijai da kuma 'yan majalisar wakilai 360 daga jihohi 36 da suke Najeriya. To, haƙiƙa zaɓen an yi shi successful, kuma wato an yi shi yadda ya kamata, kuma ba a samu rahoto na rigingimu ko tashin hankali ba. Sannan an kammala wannan zaɓe kusan a dukkanin jihohin Najeriya, illa waɗansu ƙananan hukumomi guda huɗu wanda ita hukumar zaɓe da kanta ta faɗi cewa ta dakatar da wannan zaɓe ko kuma an sami yamutsi, za ta faɗi lokacin da za ta ƙaddamar da wannan zaɓe nan gaba. Wato akwai wata mazaɓa a Legas, sannan akwai wata mazaɓa a cikin ƙaramar hukuma ta wata ƙaramar hukuma a jihar Anambra da jihar Rivers, sannan kuma akwai Gwaran a jihar Arewa maso yamma. A jihar Jigawa akwai ƙaramar hukumar Gwaram wadda hukumar zaɓe ta ce za ta kuma aiwatar da wani sabon zaɓe a wani akwatin zaɓe. Sannan kuma a jihohin da suka ƙarasa zaɓe yau a Lahadi, akwai guraren da aka samu jinkirin kai kayan aiki ko kuma matsaloli na card reader, wato wannan na'ura wadda take karanta katin mutum da ingancinsa tantance shi. To, an samu matsala a jihar Filato da kuma jihar Benue, wanda a yau su ma hukumar zaɓe ta ba su dama suka ƙarasa yin wannan zaɓe. Sannan kuma akwai akwatunan zaɓe guda 77 a jihar Zamfara, wanda su kuma a yau hukumar zaɓe ta ba su dama su ma suka ƙarasa wannan zaɓe. To, zuwa yanzu dai kusan komai ya kammala kenan. Kuma ita kanta hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya, shugabanta Profesa Mahmudu Yakubu ya ba da sanarwa cewa gobe ne da ƙarfe 11, wato ranar Litinin, in Allah ya yarda za su fara ba da sakamakon zaɓe, wato wanda aka yi collating daga jihohi, aka harhaɗa kuma aka kawo su babban birnin tarayya. Domin a tsarin dokokin Najeriya ana fara haɗa sakamakon zaɓe ne daga akwatunan zaɓe, sannan a tara su kuma zuwa mazaɓu, sannan a kai su zuwa local government, sannan kuma a kai su zuwa jiha. So a jiha ne kwamishinan zaɓe zai karanta cewa wane ya samu kaza, wane ya samu kaza, wane ya samu kaza, ƙuri'u kaza sun lalace ko kuma ƙuri'u kaza ba a tantance su ba. To, idan an zo wannan mataki kuma za a ɗauki wannan sakamako kai tsaye a je a kai shi Abuja, wato hedikwatar hukumar zaɓe, wanda shi shugaban hukumar zaɓe tsarin mulkin Najeriya dama ya sa shi ne wato babban mai tattara zaɓe wanda ake cewa chief returning officer, shine zai zauna ya karɓi wannan zaɓe. Idan ya karɓi wannan zaɓe kuma za a haɗa wannan adadi na ƙuri'u. Idan an haɗa, sai kuma a zo a yi lissafi na ƙa'idar doka.
Wanda doka ta ce dole wanda zai ci zaɓen shugaban ƙasar Najeriya sai ya samu kaso 51 a cikin 100, sannan kuma sai ya samu kaso 25 a cikin 100 na dukkan ƙuri'un da aka kaɗa a jihohi 24 da Abuja. To a yanzu dai an rufe zaɓe haƙiƙa, kuma sakamako na ƙananan hukumomi, wato majalisun tarayya da kuma majalisun dattijai sun fara fitowa. Misali a jihar Ekiti, wanda dama jihar Ekitin nan tana hannun tsohuwar jam'iyyar ACN, wadda Chief Kayode Fayemi shine gwamnan wannan jiha. So bayan an yi zaɓe a shekara ta 2014 zamanin Goodluck Jonathan, sai jihar ta faɗa hannun jam'iyyar PDP a hannun Chief Ayo Fayose. So an yi zaɓe a shekara ta 2018, kuma gwamna Kayode Fayemi dai na da, wanda shine minista na Solid Mineral Resources, wato wanda yake lura da tama da ƙarafa na ƙasa, ya kuma dawowa ya tsaya takara a jam'iyyar APC ya kuma ya samu nasara. To haƙiƙa a yau an yi zaɓe, an fara bayyana sakamako na wanda ya fara samuwa na majalisar dattijai, kuma jam'iyyar APC ta cinye dukkanin kujerun da aka tsaya takara na mazaɓin majalisar dattijai guda uku daga jihar Ekiti. Wannan yana ɗaya daga cikin sakamakon da aka fara samu. Sai dai kuma tazarar da take tsakanin 'ya'yan jam'iyyar APC waɗanda suka samu nasara da waɗanda suke jam'iyyar PDP bata yawa, bata ba da wata tazara sosai ba, duk da yake ana ganin cewa jihar kudu maso yammacin Najeriya tana ɗaya daga cikin guraren da shugaba Muhammadu Buhari yake tunƙaho da su a siyasa bayan arewa maso yamma da arewa maso gabas. To haƙiƙa zaɓen da aka yi a Najeriya a bana zai ba wa mutane mamaki. Mun sha faɗa dama cewa sha'ani ne wanda wani mutum ba zai zo ya zauna ya ce ya lissafa kaza da kaza, ya bashi kaza, wane ne zai ci, wane zai faɗi ba. Domin akwai abubuwa da suka faru yanzu bayan sakamakon zaɓen nan da ya fara fitowa, ya nuna tabbacin waccan magana da muka faɗa. Dama mun ce ba mamaki a zaɓen da za a yi na bana zai zama gwajin zakaran gwajin dafi. Misali a jihar Kwara, wanda kowa ya san ƙarfin Chief Bukola Saraki, wanda shine Senate President, shugaban majalisar dattijai na Najeriya na yanzu. Kowa ya san irin ƙarfin da yake da shi da iyayen da mahaifinsa, wanda ya zama gagarabadan majalisa, shine Senate Majority Leader a jamhuriya ta biyu a ƙarƙashin jam'iyyar NPN zamanin Shehu Shagari, kuma daga baya ya zo ya kuma shiga jam'iyyar APP a shekarar 1999, ya tsaye da gwamna Muhammad Lawal. Bayan Muhammad Lawal ya yi shekara 4, sai suka samu saɓani da Chief Abubakar Sola Saraki, sai ya ɗauko ɗansa wannan Bukola Saraki ya tsaye da shi takarar gwamna. Ya gwamna shekara 8, ya zama sanata a jam'iyyar PDP. Daga baya kuma ya samu nasara har ya zo ya zama shugaban majalisar dattijai. To zaman su bai daɗi da jam'iyyar APC ba, ya fita ya koma jam'iyyar PDP. To yanzu ya tsaya takara. Yanzu bisa sakamakon da aka samu dai, da alama yana nuna cewa Chief Bukola Saraki ba zai kai bantansa ba, domin a ƙananan hukumomi guda huɗu da yake wakilta na jihar Kwara ta yamma, yanzu haka jam'iyyar APC ta cinye ƙananan hukumomi uku, saura guda ɗaya wadda ake sauraron sakamakonta. Kuma a bisa abubuwan da suke nunawa, babu yadda za a yi ya kai, domin akwai karamar hukuma wadda aka ba shi rata da ƙuri'a 16,000, akwai karamar hukuma wadda aka ba shi rata da ƙuri'u 14,000, akwai karamar hukuma wadda aka ba shi rata da ƙuri'u 3,000. Wato ka kusan ƙuri'u 33,000 ne tsakaninsa da wanda yake gabansa. To kaga kafin ya samu rarar da zai biya wannan bashi kuma ya ɗora a gaba, abu ne da zai ba da wahala. Sai dai sakamakon zaɓen ita sauran karamar hukumar guda ɗaya ne zai nuna yadda abin zai faru. Sannan kuma a ita jihar ta Kwara, wadda ake ganin kama aljihunsa sake tun a sanda ya fara shiga siyasa, yanzu an ƙirga ƙuri'un ƙananan hukumomi 12, wanda a cikin 12 nan shugaba Muhammadu Buhari ya cinye 11, shi ya cinye guda ɗaya. To kaga a nan ba za ka iya cewa ga abin da zai faru ba, kamar yadda muka faɗa, sai yanzu da aka shiga cikin zaɓen. Sannan idan ka koma jihar Adamawa, ƙaramar hukumar da aka fara ba da sakamakon ta, ita ma shugaba Muhammadu Buhari ya cinye ta da ƙuri'u 17,767. Sannan Alhaji Atiku Abubakar shi kuma ya samu ƙuri'u 14,672.
To kaga anan shugaba Muhammadu Buhari ya rinjaye shi. Amma kuma idan ka zo Presidential Villa, inda ake cewa hedikwatar mulki, wato wannan rukuni da yake tsakanin gidan shugaban ƙasa da shugaban ƙasa da ma'aikatansa, to kaga shi kuma a nan Alhaji Atiku Abubakar ya kada shugaba Muhammadu Buhari da ƙuri'u 21. Sannan idan ka koma jihar Benue, za ka ga cewa sakamakon da aka fara faɗa na ƙananan hukumomi guda biyu, shugaba Muhammadu Buhari ya samu nasara a guda ɗaya, Alhaji Atiku Abubakar ya samu nasara a guda ɗaya. Wanda kuma ita jihar Benue ɗin nan ana ganin kamar Buhari yana da goyon baya a cikinsa, domin tana daga cikin shu'uman jihohi waɗanda baka gane gabansu a Najeriya. Kuma shugaba Buhari yana da jagoran siyasar jihar, wato tsohon gwamnan jihar Benue wanda ake ce masa Mr. George Akume, kuma yana cikin jam'iyyar APC, wanda asali ma da shi aka haɗa wannan jam'iyya ta APC. Sannan idan ka koma kudu maso yamma, inda ake ganin shugaba Muhammadu Buhari ya yi kaka gida, wato idan ka koma Lagos, wanda Lagos ɗin ana ganin kamar kusan daidai take da Katsina a wajen Buhari saboda goyon bayan da yake da shi. Idan ka koma Ikeja Local Government, akwai Chief James Faleke, wanda ɗan majalisar tarayya ne mai wakiltar Ikeja Local Government, wanda har ma an taɓa ɗauko shi aka tsaye da shi mataimakin gwamna a jihar Kogi, shi da Alhaji Abubakar Audu. Bayan kuma mutuwar Alhaji Abubakar Audu, suka samu takaddama da gwamna mai ci na yanzu, wanda aka nemi ya zo ya masa mataimaki, wato Alhaji Yahaya Bello. To shi yanzu James Faleke ya samu nasara ne amma da ƙuri'u 25,000 kawai. Sannan kuma na biyunsa wanda yake bin sa a jam'iyyar PDP, shi kuma ya samu nasara da ƙuri'u 21,000. Kaga ratar ƙuri'u 4,000 ne kawai a tsakaninsu. Sannan idan ka komo jihar Kano, inda ake ganin kamar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi mata kaka gida, shine uban siyasar ko kuma mai gidan siyasar jihar. To gashi an yi zaɓe, a bisa sakamakon da aka tattara yanzu na majalisar wakilai da majalisar dattijai, kusan Kano tana da wakilai 24 ne a majalisar tarayya. Da jihar Kano da jihar Legas su ne suka fi kowa yawan 'yan majalisar wakilai, domin suna da wakilai 24 huɗu. To a yanzu sakamakon da aka bayar, kusan jam'iyyar APC ta cinye kusan 'yan majalisa 20, kuma ana sauraron kuma guda huɗu. To kaga wannan, idan da mutum zai hangi abin ne ta bayan gida ko ya lissafa ya ga a Kwankwaso yana da goyon baya, ba zai gane irin wannan ba. To idan ka koma kuma jihar Oyo, Chief Ajimola Ajimobi, Abiola Ajimobi, wanda shine gwamnan jihar Oyo mai ci na yanzu, yana dama kuma tsohon sanata ne, yanzu ma kuma ya kuma tsayawa sanata. Yanzu haka a sakamakon da aka faɗa na ƙananan hukumomi guda huɗu a cikin guda tara waɗanda su ne suke wakiltar mazaɓar Oyo ta yamma. To kuma duk a cikin wannan guda hudun da aka faɗa, aka ayyana, aka faɗi sakamakonsu a hukumance, jam'iyyar PDP duk ta da su a waɗannan sakamakon guda huɗu gaba ɗaya. To kaga idan da za ka kalli jihar ne ka ce a ko saboda APC tana da gwamnati, ko kuma saboda ana ganin kamar jihar yamma tana goyon bayan shugaba Muhammadu Buhari domin yana da manya-manyan masu mukamai. Asali ma jihar Oyo akwai Chief Adebayo Shittu, wato minista na communication, daga nan jihar ya fito. Sannan kuma shi kuma Chief Abiola Ajimobi, wato gwamnan jihar, yana daga cikin waɗanda suke 'yan gaban goshin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To sannan kuma idan ka zo jihar Ondo, wanda ake ganin kamar ita ma jam'iyyar APC ta yi mata kaka gida, to kuma sai aka samu saɓani. Yanzu sakamakon da aka faɗa a hukumance, ita dai jihar Ondo tana da ƙananan hukumomi 18 ne. To yanzu sakamakon da aka faɗa na ƙananan hukumomi 10, a cikin guda 10 nan jam'iyyar PDP ta cinye guda bakwai, jam'iyyar APC ta ci kuma guda uku. To kaga a nan idan da za ka auna ne da cewa a'a, wannan jihar tana hannun jam'iyyar APC, kana ana ganin kamar za su samu rinjaye domin APC take mulkin jihar, to kaga an samu saɓanin abin da ake tsammani. Sannan idan ka koma jihar kudu maso kudu, za ka ga cewa wanda kusan wanda jam'iyyar APC ta dogara a kansa, wato Sanata Godswill Akpabio, wanda shine tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom, kuma ya yi sanata shekara 4, yana kuma da ɗimbin magoya baya a jihar, wanda ake ganin kamar ma zai iya kawo shugaba Muhammadu Buhari wannan jihar, shi ma kusan an kada shi a wannan zaɓe da aka jiya a jihar Akwa Ibom a gurbin majalisar dattijai da yake wakilta. Sannan ɗan takarar gwamnansa da ya tsayar, Nsima Ekere, shi ma an kada shi a akwatin da ya jefa ƙuri'a, kuma an kada shi a local government ɗin da ya fito, wato ƙaramar hukumarsa.
Sannan idan ko da yake wani wurin kuma result ɗin ya yi favoring ɗin jam'iyya mai mulki. Misali, dama ana tsammani cewa arewa maso gabas jam'iyyar APC za ta samu rinjaye 100%, wannan haka ya faru. Misali, a jihar Borno an ayyana sakamakon ƙananan hukumomi guda bakwai a hukumance, wanda shugaba Muhammadu Buhari duk ya lashe su. Sannan idan ka je kuma jihar Gombe, za ka ga cewa shi kansa ɗan takarar sanata na Gombe ta Arewa, wanda kuma ɗan jam'iyyar PDP ne, kuma shine gwamna mai ci a jam'iyyar PDP, wanda ana ganin kamar da wannan jihar za ta faɗa hannun jam'iyyar PDP. To shi kansa gwamna ana kamar sakamakon da ya fara zuwa a Kwami Local Government, akwai wata ƙaramar hukuma ana cewa Kwami Local Government, domin ita jihar Gombe tana da ƙananan hukumomi guda 11 ne. So, saboda haka kuma daga cikin 11 nan, Gombe ta Arewa tana kunshe da ƙananan hukumomi guda biyar. To a Kwami Local Government, sakamakon da aka fara samu yanzu, an kada gwamna mai ci na jam'iyyar PDP wanda yake jihar Gombe. To kuma in ka duba za ka ga Sokoto, wanda Sokoto nan wuri ne wanda tun asali lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya fara shiga cikin siyasa ba a taɓa samun lokacin da Sokoto ta ƙwace masa ba. To amma a yanzu ana ganin kamar za su yi kankan da Alhaji Atiku Abubakar ne a wannan zaɓe da aka yi na jiya Asabar 23 ga wata. Domin gwamnan jihar Alhaji Aminu Waziri Tambuwal yana kuma yin takarar gwamna. Sannan kuma sun haɗe da su Alhaji Attahiru Bafarawa da su Alhaji Umaru Kwabo AA. A wancan ɓangare kuma akwai shi Alhaji Aliyu Magatakarda Wamakko, wanda ake ganin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, wanda ake ganin kamar shi ne jagoran siyasar jihar Sokoto, domin shi ne ma ainihin ya ɗauko Aminu Waziri Tambuwal ya kafa shi a kujerar gwamna ya gadar da shi. To yanzu aka samu saɓani, Aminu Waziri Tambuwal ya koma PDP, shi kuma yana na APC. To lokaci ne kurin zai bayyana cewa wane ne zai samu rara, zai samu rata a wannan zaɓe da za a yi. Kuma har yanzu in dai ba waɗannan jihohi guda huɗu da ake gani ko biyar su ne ƙashin bayan siyasar Buhari, in dai ba ya samu gwaggwaɓar rinjaye irin na da ba, to zai yi wahala a wannan zaɓen da za a yi hukumar zaɓe ta ayyana wanda ya ci wannan zaɓe a karo na farko. In shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya riƙe kambansa, ya samu gwaggwaɓar rinjaye irin wanda yake samu a da, ya same shi a Kano da jihar Katsina da jihar Kaduna da jihar Bauchi da jihar Jigawa. Waɗannan su ne jihohin da suka fi kowanne yawan mutane a jihar Arewa maso yamma, duk da yake ita jihar Bauchi tana cikin jihohin arewa maso gabas, amma waɗannan jihohi guda huɗu su ne suka fi kowanne yawan mutane. Domin idan ka ɗebi ƙuri'un jihar Kano, ka haɗa su da ƙuri'un jihar Kaduna, ka haɗa su da ƙuri'un jihar Katsina, sun fi dukkan ƙuri'un da suke yankin South East gaba ɗaya, wato kudu maso gabas. Kudu maso gabas tana da ƙuri'u miliyan kusan 10 ne a jihohi guda biyar, wato da Imo, da Abia, da Anambra, da Enugu, da Ebonyi. To ita kuma jihar Kano kaɗai tana da ƙuri'u kusan miliyan 5.5. Sannan jihar Katsina tana da ƙuri'u kusan miliyan 3.900. Sannan jihar Kaduna tana da ƙuri'u kusan miliyan 3.600. To kaga da ƙuri'un Kano da Katsina da Kaduna kurin sun fi yawan ƙuri'un wancan zone ɗin gaba ɗaya. To saboda haka idan shugaba Muhammadu Buhari ya riƙe kambansa, ya yi kuma samun tasiri kamar yadda yake samu a arewa maso yamma, to zai ba shi dama ya samu kaso 51 a cikin 100 na dukkan ƙuri'un da aka kaɗa. Domin tsarin mulkin Najeriya ya ce lallai sai mutum ya samu ƙuri'u kaso 51 a cikin 100. To shi ne ma waɗansu masu hangen nesan siyasa suke ganin kamar cewa zaɓen da aka yi ba jiya 23 ga watan nan zai yi wahala in dai ba an samu irin wannan tazarar ba daga arewa maso yamma, to zai yi wahala a ayyana wanda ya samu nasara farar ɗaya. Domin ana ganin kamar dukkan 'yan takarar guda biyu za su yi kai da kai ne, za su yi kusan kunnen doki ne, wani ya wuce wani da ƙuri'u kaɗan. To kuma idan aka haɗa dukkan ƙuri'un da aka kaɗa, ana da buƙatar wanda ya samu rinjaye ya zamana cewa ya samu rinjaye da kaso 51 a cikin kaso 51 a cikin 100 ba, to sai an koma gudun ya da ƙanin wani, wanda ake cewa runoff of election a turance. Wato za a tsara kwanaki 7 a cikin constitution ɗin Najeriya kenan, daga ran da aka yi declaration na election, aka gama collation, aka faɗi final result, to daga ran nan sai hukumar zaɓe ta ƙara kwana 7 a kuma komawa ruwa da na ɗaya da na biyu. To amma idan an zo wannan yanayi na ɗaya da na biyu, ba a da buƙatar wanda ya fi kowa samun ƙuri'a ta ƙa'ida.
Ba a da buƙatar wanda ya fi kowa cin ƙuri'o'i na ƙuri'a ta doka. Duk wanda ya fi yawan ƙuri'u kawai ya zama simple majority kenan. Duk wanda ya fi yawan ƙuri'u shine kawai za a ayyana a matsayin shugaban ƙasa. To wannan shine abin da yake kaɗan daga cikin siyasar sakamakon da ake samu. Misali, a jihar Imo, Chief Rochas Okorocha ya nuna cewa yana da ƙarfi a cikin siyasar Imo, domin a sakamakon da aka fara samu, shi ya tsaya a jam'iyyar APC, sannan kuma ya mara shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a jam'iyyar APC, sannan kuma ya tsere 'yan takara a jam'iyyar Action Alliance, wato AA, na majalisar tarayya. To bisa sakamakon da aka fara samu a hukumance, ya nuna alamar cewa ya samu nasara a ƙaramar hukumarsa, kuma goyon bayan da ya ba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shi ma Muhammadu Buhari ya samu nasara a wannan ƙaramar hukumar. Sannan kuma 'yan takararsa da ya tsaya a cikin jam'iyyar Action Alliance na majalisar tarayya sun samu rinjaye a wannan yankin da yake takarar kujerar majalisar dattijai. To kaga wannan ya nuna cewa ya yi proving ɗin kansa kenan, ya riƙe kambansa a wannan ɓangare. To saboda haka yanzu, daga yanzu dai zuwa gobe ƙarfe 11 rana, ita hukumar zaɓe ta ayyana cewa gobe da ƙarfe 11 ne daidai za ta fara tattara bayanan zaɓe da aka kawo daga jihohi. To kuma wannan aiki ne wanda ba zai ɗauki lokaci mai tsawo gaskiya, saboda ba mamaki zai kai har zuwa ranar Talata ko Laraba kafin a kai matsayar da za a ko faɗi sabon shugaban ƙasa wanda ya lashe zaɓe, ko kuma wani yanayi wanda ita hukumar zaɓen da kanta ita za ta faɗi yadda za a yi. Amma haƙiƙa an yi zaɓe lafiya, kuma wurare da yawa da ake tsammanin tanziri da hatsaniya dukkansu ba a samu ba, musamman arewacin Najeriya. Kaga da ana ta tsammanin cewa akwai rikice-rikice da za a samu na 'yan bangar siyasa ko kuma 'yan kashe in biyaka ko kuma 'yan garkuwa, amma a cikin ikon Allah duka an samu haɗin kan jami'an tsaro da jama'a, kuma an yi zaɓe lami lafiya, an gama lafiya. To kuma da meye dai, idan wanda duk Allah ya ba nasara a zaɓen shugaban ƙasar nan da aka yi, to yana da aiki muhimmi a gabansa. Ko shugaba Muhammadu Buhari ne ya zarce, ko Alhaji Atiku Abubakar ne ya samu nasara, ko wane ne ma ya samu nasara, yana da aiki muhimmi a gabansa, domin 'yan Najeriya suna da buƙatar wani yanayi da za su samu sassauci a cikin rayuwarsu. Misali, duk da yake gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta yi ƙoƙari ta samar da ayyuka, misali kamar akwai program na N-Power wanda ita gwamnati wannan mai ci ta ƙaddamar, wanda a cikin wannan program ɗin an ɗauki kusan matasa waɗanda suke da digiri mutum 500,000 ana biyan su albashi. Duk da yake in suna ganin wannan aikin temporary ne, shekara 2 ne aka ɗauke su, za kuma a yaye su. Wasu suna sukan lamirin wannan program ɗin cewa kamar wani yanayi ne wanda za a ɗanɗana wa mutum zuma a baki, amma duk da haka dai haƙiƙa gwamnati ta yi ƙoƙari. To ko ma wane ne ya samu mulki a wannan lokaci, akwai abubuwa kusan guda huɗu waɗanda su ne ya kamata ya fi mai da kan idanu a kansu, saboda su ne suka fi damun Najeriya. Na farko, akwai matsalar tsaro nan da can. Akwai al'amura da suke faruwa marasa daɗi, misali kamar yadda 'yan karɓar kuɗin fansa ɗin nan, wato kidnappers, suke amfani da dama a cikin garuruwa, misali a wani ɓangarori na jihar Kaduna kamar Birnin Gwari, kamar Dogon Dawa, kuma kamar hanyar Abuja wajen Jere Local Government zuwa Tafa, zuwa kuma ta nan bayan Buhari. Sannan idan ka zo jihar Zamfara, akwai wajen su Zurmi, su Tsafe, su Birnin Magaji. Wannan gurare ne wanda rayuwar mutane tana cikin haɗari. To ya kamata lalle gwamnati, kowaye ma ya samu nasara, ya mai da kansa akan, ya sa idanu akan wannan abubuwa da suke faruwa marasa daɗi. Haka na a jihar Katsina idan ka zo, akwai wajen su Safana, su Batsari, su Ɗan Musa, wayannan gurare da suke kusa da dajin Rugu, ana yawan samun rahotanni na rashin tsaro. Sannan akwai arewa maso gabas. Sannan akwai muhimmin abu da ya kamata gwamnati, kowane ne ya samu nasara, rikicin Fulani da manoma wanda ya damu makiyaya da manoma, wanda ya damu mutanen tsakiyar Najeriya kamar jihar Nasarawa, Filato, Benue da jihar Kogi. Wannan rikici ne wanda dukkan wanda ya samu nasara a Najeriya muna fata zai yi ƙoƙari ya ga yadda za a samu maslaha, a daina zubar da jinin mutane a kan waɗannan takaddamomi, domin an sha yin kashe-kashe. Ko kwanan nan ma, gab da za a yi zaɓen nan da kwana 4, an samu matsala a Kajuru Local Government a Rigar Barde, wanda har gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i ya je, wanda da kansa ya ayyana cewa an kashe mutum 160 da wani abu. To kaga wannan ba daidai ba ne a dinga halaka mutane, kuma gwamnati tana da yadda za ta yi Domin suna da hanyoyi da za su samu rahoto na asiri, kuma suna da ƙarfin iko wanda za su yi maganin wannan matsala. Sannan abu na uku kuma, kowa ya samu mulkin Najeriya, ko ɓangaren shugaba Muhammadu Buhari ne ko ɓangaren Alhaji Atiku Abubakar, yana da aiki ja wanda zai yi ƙoƙarin haɗe kan 'yan Najeriya su zama guda ɗaya, domin ana samun takaddama kamar waɗansu ɓangarori suna ganin cewa ba a yi da su, ko an tattara waɗansu mukamai a wani ɓangare, wani ɓangaren ba a yi da shi. To wanda duk ya samu mulki, gaskiya ya kamata a ce an yi tafiya guda ɗaya, tunda Najeriya Allah ne ya haɗa ta da ɓangarori da yawa, kuma yare daban-daban, addinai daban-daban. To ya kamata, tunda Allah ne ya haɗa ƙasar haka a cikin hikimarsa ya yarda mu zauna a haka, to ya kamata ya zama na kowa yana da wakilci a cikin wannan tsari. Yawwa, sannan kuma ayyuka na samar da ayyukan shiri na in ayyukan samar da ayyuka ga mutane da inganta al'amuran rayuwar mutane, masu kamfanoni, masu wato wanda dai ya samu mulki a yanzu yana da ƙalubale da yawa, ba abu ne na jin daɗi ba. Sai dai jama'ar duniya kuma da mutanen ƙasa a taru a yi addu'a cewa duk wanda ya samu mulkin, Allah ya ba shi damar da zai ɗauki nauyin wannan nauyi da Allah ya ɗora masa. Don haƙiƙa akwai takaddama sosai da sosai, akwai rarrabuwar kai. Shi sa za ka ga idan waɗannan ɓangaren sun yi nan, waɗannan ɓangaren sai su yi nan, idan waɗannan ɓangaren sun nan. To kowa ya samu mulki yana da aiki da zai tukuru na haɗe kan al'umma 'yan ƙasa su zama ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, ba tare da bambancin addini ko bambancin ƙabila ko bambancin ɓangaranci ba. Domin idan muka haɗu muka zama guda ɗaya, zai zama na cewa za mu ci gaba, za mu taimaki junanmu, za mu kuma zama al'umma guda abokin gabarsa, ko kuma wani yana ganin cewa a su ne 'yan ƙasa na farko, waɗannan suna ganin a'a, an mai da su 'yan ƙasa na biyu ba. Haƙiƙa a wannan zaɓe da za a akwai ƙalubale mai yawa. To amma dai kuma me zai faru, lokaci ne zai nuna cewa wane ne zai ɗauki wannan ranar. Yawa, ba wanda zai iya fitowa ya ce a ya lissafa wani lissafi ko kuma wani lamari ya zo masa a ɓoye ko a mafarki ko an aiko masa da wani saƙo. To wannan gaskiya ni ina ganin abu ne wanda zai bada an dai faɗe shi ne kurin, amma lallai lallai lokaci ne zai nuna cewa abin da zai faru in Allah ya kai mu.
Awesome. Muna godiya ƙwarai da wannan wonderful updating da ka zo ka ba mutan duniya on Kibla FM, domin ka nuna cewa kamar gobe in Allah ya yarda INEC za su ba da wannan final and official result na za su zo su present. Ce sa abin da aka ji duka an ba da shi, amma wannan INEC na suke da wannan wato power su wato Eh, na'am, ƙarfe 9 kenan go na safiya gobe da yi 11.
gobe. 11. Za su fara karɓar result daga jihohi. Eh, za su fara karɓar sakamako daga jihohi.
Awesome. Shi sa gobe in Allah da za mu kasance on Kibla FM a zuwa faffasa muna wannan wato result da zai fito wannan. Is it going to be President Muhammadu Buhari zai retain ya stay cikin presidential palace nan, ko dai no, former Vice President Atiku Abubakar ya cause an upset? Mun fina gobe cikin ikon Allah. Wato political analyst ga senior political analyst wanda ake kiran shi Ibrahim Jafar, mutan duniya suna maka godiya, Kibla FM kuma muna maka godiya, muna ce maka salam.
To ni ma na gode, Malam Fuad Umar. Insha Allah za mu ci gaba da ba da gudunmuwar mu, dukkan abin da ya samu na kusa kusan Allah ya da za mu sanar da Kibla FM don su sanar da mutanen Afirka da Najeriya da duniya baki ɗaya dangane da wannan zaɓe da aka yi na shugaban ƙasa da majalisar tarayya da majalisar dattijai a jiya 23 ga watan biyu na shekara ta 2019, insha Allah.
Awesome. Website na Kibla FM, www.kiblafm.com. Ku log on, akwai resources mu.